domin al'umma, sai aka faɗa gare shi. To sai yake cewa wannan ita ce addu'ar da Mu'azu ɗan Jabal annabi ya sanar da shi bayan ya riƙa hannun shi, ya sanar da shi cewa yana son shi, har ma ya rantsuwa akan wannan. Shine sai yake cewa wato da ya ce mishi ya yi wannan addu'a, sai sanar da shi ita cewa ya riƙa karanta ta bayan kowace sallah. Kada kai sakaci, kai ma ɗan adam, wato kai ma ka riƙa yin ta kowace sallah. Idan ka gama sai ka roƙi Allah cewa Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Wannan tana da tasiri, tana da muhimmanci, wato mutum ya kasance yana yin ta. To insha Allah za mu ci gaba. Mun ji kalmomi guda uku yanzu: faɗi faɗi da halshe, kalmar so, ko kallo na ido, kallo na soyayya, ko kuma riƙa hannun masoyi. Wannan su ne guda uku masu tasiri a ɓangaren zamantakewa ko tarbiyya da kuma soyayya tsakanin masoya kenan. To wannan kalm abubuwa guda uku, guda biyu mun ci ya shahi kowa, amma na uku na ƙarshe a cikin ukun shine riƙa hannu. Muka ce banda saurayi da budurwa wanda ba su yi aure ba, ko wani namiji wanda ba matar shi ba, kada ya riƙa hannunta da sunan zai ce mata yana son ta da wadda sauransu. Don haka wannan babu wannan a ciki. Amma wanda suka shahi suna da aure, ka riƙa hannun masoyarka ka ce ina son ki, ina ƙaunar ki, wannan abu ne mai daɗi, za ta yi farin ciki, za ta ji daɗin haka. To sai abu na gaba, sai ce ya kai ɗan uwana, ka lura da kalmar da annabi ya gaya masa ta cewa ina son ka, kuma wato kuma ka lura da har sai da ya kama hannayensa. Kana ganin wani irin daɗi ne zai ji a wannan lokaci? Wato sannan kenan kaga mutum zai ji daɗin haka idan aka mishi wannan, aka kalle shi ko aka riƙa hannun shi, aka kuma gaya mishi kalma ta soyayya. Akwai daɗi a irin wannan kenan. To shi yasa ka wannan ma'ana cewa wani irin daɗi ne Mu'azu ɗan Jabal zai ji a wannan lokaci yayin da annabi ya riƙa hannun shi kuma ya gaya mai yana son shi, har ya rantsuwa akan wannan. To kaga akwai wato abun yana da tasiri sosai. Sai yake cewa wannan kalma abubuwa guda uku da muka ga, yanzu za mu shiga abu na huɗu, wanda shine cukan na huɗu a cikin wannan abubuwa guda takwas da muke tahe da su a cikin bayani akan tarbiyya, kashi na biyar, darasinmu na biyar na yau. Wato shine sai yake cewa sannan kuma ku riƙa yin wato sumbuntar junanku, domin yin hakan yana da matuƙar wato yana matuƙar ƙara muku ƙaunar juna, yana ƙara muku ƙaunar junanku, wato domin haka yana ƙara muku ƙaunar junanku. Mun shiga abu na huɗu a cikin guda takwas, shine ya ce ku riƙa sumbuntar junanku. Wannan ma za mu yi dogon bayani akan shi kamar yadda muka yi bayani akan riƙawa da hannu. Don haka duk wanda ya cancanta za mu yi magana, da wanda ba su cancanta ba sai mu yi magana. Yanzu dai mun hidda hannu banda sauri da budurwa. Da haka ma yanzu wannan kalma da muka shigo ta huɗu, ita ma ta shahi muharramai ne, uwaye da ɗiyansu, mata da mazajensu, yan uwa da yan uwansu, abokai da abokansu. Sannan sumbuntar da muke magana, wanda suke kiran shi kiss da turanci, kiss ko bisou da faransai. Da turanci a ce kiss, English da faransai a ce bisou, da larabci su ce mishi wato abun nan, me ake kiran shi da larabci ma, kalmar namanta ga tana, ƙubla. Yawa, alƙublatu kenan, sumbunta. To ita ma sumbunta kala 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 ce, akwai wadda ake yi ta wadda ta dace, akwai wadda bata dace ba. To za mu ji bayani a cikin bayanin namu. Shine yake cewa kalma ta huɗu da take da tasiri wajen tarbiyya kuma a ɓangaren ƙara soyayya da ƙauna a tsakanin mutane, shine ya ce abu na huɗu, sai ku riƙa sumbuntar junanku, domin yin hakan yana ƙara muku wato danƙon ƙauna da soyayya kenan, yana ƙara muku wato so da ƙauna. Yau gashe ce domin yin hakan yana wato matuƙar ƙara muku ƙaunar junanku. Sai ce amma fa kenan ka shedi, amma fa sai a tsakanin maza da maza 'yan uwansu, wannan na ɗaya kenan, ko 'yan uwa da 'yan uwansu, na biyu kenan, wato ko mata da mata 'yan uwansu kenan, maza da maza 'yan uwansu, mata da mata 'yan uwansu, ko 'yan uwa da 'yan uwansu, tsakanin 'yan uwa da 'yan uwansu kenan. Sai ce kuma ko ɗiya da uwayensu, ko kuma 'yan uwa da 'yan uwansu, ko ma wato mazaje da matayensu kenan. A fahimci wannan kalma da kyau, a saurare ta da irin basira, kada wani zo ya yi amfani da wannan ya ce wani ne ya ji ya ce kuma ya ce kaza ne, ya ce kaza ne.
Alhali bai fahimci abin da kyau ba, ko kuma bai yi niyyar ma ya fahimta ba, sai ɗauki abin a karkace, ɗauka yadda ake gayi, wato ya ba shi wata ma'ana. A duk abin da za a yi dole ne a yi bayani akan shi, ka fahimci yadda shike a gaske shi kuma da yadda ya dace. Muna magana akan riƙa hannu, mun hidda cewa banda wanda ba bai yi aure da mace bai riƙa hannu, to wannan ba bai dace ba, kuma shari'a bata ba su dama ba. Mun hidda wannan. Amma wanda yake matar shi dan uwan shi ne, ƙaunar shi ce, ko kanan shi ne, ko abokin shi ne, ko uwayen shi ne, wannan muharraman juna ne. Don haka da ya riƙa hannun juna ba su da wata matsala. Amma saurayi da budurwa ba ya cikin wannan. Sai muka zo ga kalma ta huɗu, cewa sumbunta, abinda ake cewa kiss ko bisou ko kuma kubla da Larabci. To shi kublan nan muka ce dan uwa da dan uwa, wato uwaye da ɗiyansu, maza da maza ƴan uwansu, mata da mata ƴan uwansu, sannan abokai da abokansu misali. Sannan akwai siffar da ake yi. Wannan muna magana akan kublakin ko bizonkin ko kuma wato shi kiss kin a matsayin shi kawai na wato sumbunta kin, ba a kawo yadda ake yin shi ba, a matsayin shi na yi kawai, dawa dawa ya kamata su yi. Aboki da aboki zai iya ma ɗan abokin shi, mata da miji su yi ma junansu, ƴan uwa da ƴan uwa su ma junansu, ɗiya da uwaye su ma junansu. Wannan kenan. Amma banda saurayi da budurwa, shi ma nan ba za a sa su a cikin wannan case kin ba, banda su, banda saurayi da budurwa wanda ba su yi aure ba. Muna so mu bayyana abun yadda ya kamata, kawai wani ya ji bidiyon mu ya zo ya yaɗa ya ce ai wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wato abun ya zama na cece kuce a social media da kuma wasu wurare da za a taru a yi magana. A'a, muna bayani akan abin da ya cancanta ne, wato wanda ya kamata a yi. To wannan kiss kin ko bisou kin ko kuma ƙubla, mun ce wato 'yan uwa da 'yan uwansu, wato uwaye da ɗiyansu, ko kuma wato aboki da abokin shi, ko mata da mazajensu. Shine sai yake cewa amma fa za mu maimaita kashedan ku yawa ku riƙa yin sumbuntar junanku tsakaninku da juna, domin zai sanya muku ƙauna da soyayya tsakaninku, yana ƙara muku danƙon ƙauna da soyayya. Sai ce amma fa sai a tsakanin maza da maza 'yan uwansu, ko mata da mata 'yan uwansu, ko ɗiya da uwayensu, ko ma wato 'yan uwa da 'yan uwansu, ko kuma mazaje da matayensu. An ji dai tsarin da yadda aka jero shi, yawwa. To mataye da mazajensu duka wannan akwai shi. To amma ya ake kiss kin, ko ya ake bison, ko kuma ya ake ƙublat? Idan mun ɗauke ta a matsayin aikatawa, siffa ta yi, wagga siffa ta magana suna kiss kin ko bisou ko kuma ƙubla, wa suwa suka kamata su yi, suwa ya cancanta su yi a tsakaninsu da juna? To mun ji suwaye: yan uwa da yan uwa misali, ɗan uwa da ɗan uwan shi namiji, aboki da abokin shi namiji, ƴan uwa da ƴan uwarta mace, uwaye da ɗiyansu, ko maza ko mata. Dama uwaye da ɗiyansu kaga ba zancen a bambanta, uwa da ɗiyanta maza ko da ɗiyanta mata misali. To duka wannan za su yi bison junansu ko kiss ɗin junansu ko kuma ƙublar junansu, amma za mu yi bayani cikakke akan yadda ake yi. Wannan muna magana ne a matsayin ta kawai na abun siffaken. To mun ji suwaye ya kamata a yi. To yanzu ya za a yi ta, taya ne ya kamata a yi ita ƙubla ko bison ko kiss ɗin da muke magana? To za mu ji bayani da ƙarin bayani kamin lokaci ƙure insha Allah, sai mu je da za a yi. To ya ce mazaje da matayensu su ma wannan ya cancanta su yi tsakaninsu da junansu. To magana ta gaba, yadda ya kamata ko suwa ko kuma ya za a yi, shine za mu ji. Sai yake cewa ko mazaje da matayensu, sai ce musamman bayan kun yi wani lokaci ba kwa, wato bayan kun yi wani dogon lokaci ba ku haɗu ba. Kenan kun yi wani dogon lokaci ba ku haɗu ba, wannan yana da wani irin tasiri a tsakaninku. Kuma ku sani cewa duk masoyi yana matuƙar farin ciki wato da sumbuntar da masoyinsa yake masa, domin ya hakan yana nuna tsananin ƙaunarsa zuwa ga masoyinsa, wato yana nuna tsananin ƙaunarsa zuwa ga masoyin nasa, domin dukkan wanda ka sumbunce sa ya san kana matuƙar ƙaunarsa sosan, wato sosai sosai. Ku sani masoya suna buƙatar sumbuntar masoyansu, wato ƙanana ne su, yara ne su, ko mayya ne. Kenan ƙanana ne su, ƙanana yara ne ko kuma mayya ne su. Ya ce ko da wato ko da kuwa sun girma, ko da kuwa sun girma ne. Kenan shi yasa muke so mu yi bayani akan haka kalma da muke ciki. Yace wato yin sumbuntar juna tsakanin wa'anga da muka zano, yan uwa da yan uwa, abokai da abokai, uwaye da ɗiya, to yin hakan yana ƙara musu wato matuƙar so da ƙauna. Sannan duk wanda ya sumbanci masoyin shi ko abun ƙaunar shi, To wannan yana nuna tsananin ƙaunar shi zuwa gare shi.